Bismillahirrahmanirrahim. Ramlat, babi na 5. Tana tashi da safe bayan ta idar da sallar asuba ta hau online. Saƙonsa ta tarar shi ne kika kife wayarki. Na ga duhu daga baya na ji shiru ko my sis? My sis, please come back, ina da magana da ke. Irin waɗannan maganganun ta gani ta lumshe ido. Ga shi online sai kawai ta yi masa message. Good morning big bro, miss you. I can't lie, I miss you too my sis. Please ya za a yi in ganki? Shiru ta yi tana tunani sai kawai ta yanke shawarar ya zo gida kawai mana tunda Abdallah ba ya nan. Idan ma ya zo ya tarar da shi ai za ta ce yayanta ne. Ba ta tsaya jiran wani abu ba, ba tare da wani tunani ba ta yi masa message da address ɗin gidan ta tura masa. Ta kashe data ta nufi kicin don ta haɗa wa Abdallah breakfast. A falo ta tarar da shi da jallabiya yana ganin ta ya lumshe ido. Yana maƙale da waya ya miƙa mata hannu, ta taho ya riƙe hannun. Ganin yana waya tana da niyyar gaida sa ta dakata. Umma don Allah ki yi haƙuri. Yadda ya yi maganar cike da damuwa ta dube sa. Tana jiyo tashin muryar Umma tana faɗa a waya. Da asubar nan sai kawai ta saki hannunsa ta nufi kicin. Bilal kuwa yana ganin saƙonta da adires ɗin da ta tura masa ya zauna yana sauke numfashi. Gumi ke karyo masa. Tabbas ko ba a faɗa ba Jidda ta fara sabawa da shi cikin kwana 2. Me hakan ke nufi? Tana son sa kenan? Tsaye take a gaban gas a kicin tana kwashe dankalin da take soyawa. Ya tsaya a jikin ƙofar kicin ɗin ya harɗe hannuwansa. Kallon Jidda yake yi cike da so da ƙauna. Ina son matata, amma ta kasa gane hakan. Ba ni da lokacin tsayawa kulawa da wata mace da sunan soyayya a yanzu. Ba ni da abin da ya fi aikina muhimmanci. Kare mata kallo yake yi yana bin rigar jikinta da kallo. Tsigar jikinsa ke tashi, amma ya kau da wani abu a ransa. Ya yi gyaran murya. Sarai ta gansa tsaye a bayanta, ba ta juya ba. Sai da ya yi gyaran murya sannan ta yi far da manyan idanuwanta. Ta zuba masa su, tana murmushi. Ta juyar da kai tana ƙoƙarin zuba plantain a mai. Ya dai sweet? Ya aka yi har ka yi shirin aikin ne? Ina ƙoƙarin in soya maka mutuniyarka ne plantain. Ta juyo ta dube sa. Fuskarsa kamar ko da yaushe, ɗan ɗage gira ya yi. Ok, ki yi sauri, ina son in shiga ofis da wuri, don ina son ganin darakto a kan maganar aikin Ramla da kika yi requesting. Murmushin jin daɗi ta yi ta juyo tana kallon sa. Yanzu za a ƙarasa, ka ga ya ma soyu mu je falo ga ni nan zuwa. Shiru ya yi yana kallon yadda take kwasar plantain ɗin, sai can ya juya tamkar wanda ya tuna wani abu. Wani flask ta ɗauko daban ta zuba chips ɗin da plantain. Ta rufe ta ɗora a kan firij sannan ta ciro dinner set ta zuba masa nasa ta gyara plate ɗin da kyau. Ta ɗauko flask ɗinta ta yo falo. Yana zaune ya tasa jakarsa a gaba da sweet ɗinsa a hannun kujera. Ta dire plate ɗin abincin ta koma ta dawo da suga da madara da Bournvita ta dire. Har ta kusa ɗaki ta juyo. Mene ne na gaba? Ta tambaye sa tana ɗaga gira. Taɓe baki ya yi, wato ba za ta zauna kenan ba. Maybe hakan take so, ya kaɗa kai, nothing. Ta shige ɗaki abinta, sai da ta ɓace sannan ya janyo plate ɗin ya soma breakfast yana cin abinci. Toilet ta faɗa ta yi wanka ta fito da ƙaramin towel a hannunta tana goge kanta da ta wanke. Shigowa ɗakin ya yi ya tsaya gaban madubin da take tsaye. Ya tsaya ta bayanta yana kallon ta ta cikin madubi. Ita ma shi take kallo. Ba ƙaramin kyau ya yi mata ba, Abdallanta akwai kyau da kwarjini. Lips ɗinsa ta kalla sirara kamar na mace. Ta lumshe ido. Ganin tana kallonsa ya sa ya ɗage mata gira. Tsaye ya yi da necktie ɗinsa da bai gyara ba yana jiran ta gyara masa. Don jiya ya ji daɗin yadda ta gyara masa ita. Ko kallonsa take yi tana jin wani irin zafi cikin ranta. Kana da miji, ka tsaya gabansa babu riga, sai towel amma ko 'yar soyayyar nan ya kasa mata. Yaushe rabon da ya kusance ta? Kusan sati 2 kenan rabon da ya kusance ta. Sai dai kullum yana kan kwamfuta yana aiki tamkar shi ya ƙero ta. Idonta ne suka cicciko. Shi ko dire jakar ya yi ya shiga gyara tea ɗin nasa.
Ganin haka ya sa ta juyo da niyyar gyara masa ta riƙo rigarsa. Sai tawul ɗinta ya zame, ƙirjinta ya bayyana. Ƙure breast ya yi da ido, tamkar mai son gano wani abu. Amma sai kawai ya juyar da kai. Zan tafi baby, sai na dawo. Tsaida shi ta yi da sauri ta ce, "Sweet, I need you." What? Ya yi maganar yana kallon ta. Ba tare da ya fahimci mai take nufi ba. Sunkuyar da kai ta yi, ina jin sha'awar mijina, ina son kasancewa da shi. Ina da buƙatar ɗumin mijina. Hawaye ya zubo mata. Mamaki ne ya kashe sa, don tana sha'awarsa sai ta yi kuka. Ya ja ɗan tsaki. Idan na dawo, yanzu ina sauri za ni aiki kin sani. Gyaɗa masa kai ta yi ta sa hannu tana share hawaye. Allah ya tsare ya kiyaye hanya. Amin ya ce yana ƙoƙarin fita daga bedroom ɗin rataye da jakarsa. Zama ta yi a kan kujera tana kallon kanta a madubi. Hawaye ne suka shiga zubowa a idanuwanta. Wacce irin masifa ce wannan? Miji bai damu da kai ba, amma yana son ka. Soyayya ga baki ɗayanta tana tafiya da kulawa ne, amma shi sam bai kulawa da ita balle ya mata wata soyayya. Hawayenta suka ƙaru. Tunawa da ta yi yanzu saboda abin da yake mata ya sa ta ƙulla alaƙa da namiji ba tare da ta sanar masa ita matar aure ba ce, a matsayin yaya da ƙanwa. Sosai yake ba ta attention, wani lokaci idan ba ya online sai ta ji tamkar ta kira su a waya. Tana cikin wannan tunanin wayarta ƙirar iPhone ta soma ringing. A kan jikin madubi ta yi saurin ɗaukar wayar. Tana kallon mai kiran nata. Mahaifiyarta ce, da sauri ta gyara fuskarta ta ɗauki wayar haɗe da sallama. Tun ƙarfe 7:30 Ramla take zaune a reception ta wajen ofis ɗin Abdallah. Fanka da AC kaɗai ke aiki sai TV da ke maƙale a sama a jikin bango. Atamfa ce a jikinta wadda suka ɗinka iri ɗaya ita da Jidda mai ruwan ganye. Ita siket da riga ta yi ta sha ɗaurin ɗankwali ta yi kyau matuƙa. Gyalen ma a saman kai ta sa, fuskarta sai sheƙi take yi. Tun shigowarta ma'aikata ke kaiwa da komowa, suna mamakin wace ce wannan kuma ga ta kyakkyawar gaske ajin farko. Wani kilina ne yana mopping wani guy da yake sanye da suit ya shigo. Wannan fa, wace ce? Kai amma ta haɗu fa, tana da kyau. Kai ni ma na ga hakan, amma ka san duk haɗuwarta ba ta kai matar Oga Abdallah ba da muka je wajen fatin bikinsu. Ƙarar takun Abdallah ya sa suka bar maganar kowa ya yi ta kansa. Tana zaune ta jingina ta lumshe ido. Jin takun shigowa reception ɗin ya sa ta shiga buɗe idonta a hankali ta sauke su a kansa. Fuskarsa murtuk babu annuri. Lumshe ido ta yi ta shaƙi ƙamshin turarensa. Gyara zama ta yi tana ɗan murmushi. Ta sunkuyar da kanta. Ga mamakin ta buɗe ofis ya yi ya shige, masinjansa ya bi sa. Yi ya yi tamkar bai san ta ba. Sosai ta ji wani iri, amma ta danne ta sunkuyar da kai tana wasa da gyalenta. Bayan Abdallah ya zauna yana ƙoƙarin kunna kwamfuta masinjansa ya ɗan rusuna. Ranka ya daɗe sir, akwai wadda ke zaune a reception tana jiran ka. Jim Abdullahi ya yi, wace ce kuma ke jira na? Kamar ya san me yake tunani ya ƙara rusunawa, tun safe ta zo sunanta Ramla ta ce min. Ajiyar zuciya ya sauke, au ashe ta zo. Ok shigo da ita, ya juya ya fice. Alamar ta taho ya yi mata suka shiga ofis ɗin farko da ta tarar. Ta hangi wata ƙofa ciki, wannan computers ne da abubuwa da files a wajen. Sai suka ƙarasa inda ta hangi ƙofa, ya buɗe mata ƙofar ta shiga. Shi ma ya shiga, ranka ya daɗe ga ta nan. Bai ko kalli inda yake ba ya ce, "Ok, you can go." Masinjan ya juya ya rufo ƙofar. Tana nan tsaye ta yi fasta tana kallon sa sai aikinsa yake. Alamar akwai abin da yake shigarwa. Kallonsa take yi zuciyarta na saƙa mata abubuwa da dama cikin ranta. Wutar sonsa ke ruruwa a zuciyarta. Numfashinta da bugun zuciyarta da soyayyar Abdullahi suke tafiya. Kusan minti 10 sannan ya nuna mata wurin zama. Ki zauna ya yi mata umarni. Ba ta ce komi ba ta zauna. Idonta sun ƙanƙance saboda yadda take jin wani sauyin yanayi a tattare da ita. Bugun zuciyarta kansa ya sauya salo. Lumshe ido ta yi ta ja numfashi. Katse ta yi da already ina da takardunki.
Shigowa ta ɗin nan na samu darakta ne gaba ɗaya akan maganar ki, na faɗa masa matata ta yi requesting a ɗauke ki aiki. Ta roƙe ni na amince mata. To duk ba wannan ba. Last ya amince. Wani daɗi ne ya lulluɓe Ramla kamar ta rungume su ta yi masa kiss. Ya ci gaba da, first office da kuka wuto bayan reception akwai computers ciki da kayan printing da sauransu. Da files office ɗin former secretary ce, to ta bar aiki. Nan za ki zauna. To ko me za ki yi ki tambaya kafin ki yi. Idan akwai ayyuka zan turo miki ki yi su, sannan idan na yi baƙi ke za ki musu iso. Duk maganar da yake yi ko ɗago idonsa ya kalle ta bai yi ba. Sai daddanna kwamfuta yake cike da ƙwarewa. Fuskarsa babu fara'a. Ba ta damu ba, ta sunkuyar da kai ta sauke ajiyar zuciya. Insha Allahu duk abin da aka sa ni shi zan yi. Ta yi maganar cikin siririyar murya. Gyaɗa kai ya yi, good. Ya janyo durowa ya ciro wata 'yar jaka ya ciro flash ya miƙa mata. Take this, yanzu zan yi miki sending abu ki yi printing ki yi filing ɗinsu. Ya mai da kai. A sanyaye ta miƙe tamkar kada ta bar ofis ɗin, ta rataye jaka ta nufi ƙofa. Ta buɗe ƙofar ta tsaya tana kallon sa. Ganin zai ɗago kai ya sa ta fice ta rufo ƙofar. Talfon ya janyo ya shiga danna lambobi ya kara a kunnensa. Tun shigowar text ɗinsa na gashi nan zuwa gabanta ke faɗuwa. Kaiwa da komowa ta shiga yi cikin ɗakin. Gabaki ɗaya ba ta da sukuni. Hankalinta a tashe yake. Ramla ce ta faɗo mata, da sauri ta cire pin ɗin wayarta ta yi kiran lambarta. Ɗago wayar Ramla ta yi tana kallo. Lumshe ido ta yi ta danna receive ta kara a kunne. Cikin rawar murya Jidda ta soma magana, Ramli ina cikin tsananin damuwa. Gyara zama ta yi, mene ne, mai yake faruwa da ke Jidda? Tana maganar tana kallon ƙofar ofis ɗin Abdallah. Yaya ne yake so ya zo inda nake ya gaida ni. Kuma na riga da na yi masa kwatancen gidana, na shiga uku Ramli, gidan aurena ne. Sai me Jidda idan gidan aurenki ne? Mijinki ya damu da ke ne? Ai ki bari kawai ya zo ku yi hirarku ko kya samu sassauci cikin zuciyarki. Kuma akwai labarai da yawa don yanzu haka an amshe ni har an bani ofis ni ce sakatariyar mijinki ma. Haka kawai gaban Jidda ya faɗi. Sakatariyar mijina, ta maimaita a zuciyarta. Haka kawai ta ji wani abu cak ya caki ƙirjinta. Akwai yarda sosai a tsakaninta da Ramli, amma tana jin kishin wata mace ta kusanci mijinta. Ko da Rabi'a ce, Tima ce ƙanwarta kuwa. Kallon wayar Ramli ta yi jin shirun Jidda. Hello bestie, ina aiki bari zan kira back. Kawai ta kashe wayar, ganin Abdallah ya shigo daga ƙofar baya yana kallon ta. Murmushi ta yi masa, ya ɗaga mata hannu ya yi ciki. Ta bi bayansa da kallo ta jingina. Sai da ta ga shigarsa sannan ta shiga saƙe-saƙen yadda za ta soma mission ɗinta. A ƙofar gate ya yi fakin, Bilal yana sanye da shirt da wando ya gyara gashinsa sosai ya yi kyau sai ƙamshi yake yi. Knocking ya yi. Mai gadi ya taho da sauri ya buɗe gate ɗin. Juya baya Bilal ya yi yana ƙoƙarin kiran wayarta. Tana ganin call ɗinsa ta goge ƙwallar da ke maƙale a idonta. Zuciyarta babu daɗi, sam ba ta jin daɗin mu'amalar da take yi da shi. Amma ba ta da wani sukuni da farin ciki da ya wuce kasancewa da shi. Slippers ta sako ta fito sanye da rigar atamfa doguwa ɗinkin play gown. Ta ɗan yafa ɗankwalin. Mai gadi na ganin ta ya ɗan rusuna, barka da fitowa. Hannu ta ɗaga masa ta leƙo. Ya Bilal, ta kira sunansa. Yana juyowa ya aika mata da wani kallo. Wani yar ta ji a jikinta. Ta juya kawai ya bi bayanta, hannunsa riƙe da waya yana daddannawa. Kallo mai gadi ya bi su da shi, tabbas wannan abokin Abdallah ne da suka zo jiya. Allah sarki, ko da yake bai samu mai ɗakin ba jiya. Komawa ya yi ɗakinsa ya rufe ƙofa bayan ya rufe gate ɗin. Waje ta nuna masa. Bismillah ta ce tana yaƙe. Gabanta na ci gaba da faɗuwa. Kashe mata ido ya yi ya tsaya yana karantar yanayin nata. Ya na gan ki haka ƙanwis sam ba ki da walwala. Mene ne ko ba ki murna da zuwa na? Girgiza kai ta yi idonta suka yi ƙwal-ƙwal cike da shagwaɓa ta ce, ni dai babu. Lumshe ido ya yi ya zauna ko dai abokin nasa ya mata wani abu ne.
Tausayinta ya kama shi. Da ta nufi kicin ya bi bayanta da kallo. Tura ƙofar ta yi ta tsaya ba tare da ta rufe ba ta langaɓar da kai tana kallon sa. Yana jin shigowarta ya ɗago kai, ganin ita ce ya juya ya ɗauko wata takarda yana dubawa. Zuwa gidan Umma ya faɗo masa. Sai da ya ji faɗuwar gaba ya dake. Ya dai mai ya faru kika shigo? Girgiza kai ta yi bai ko kalle ta ba. Ba komi, dama na gama wancan aikin ne ya sa na zo idan akwai wani ka kawo in taya ka mana. Ba na son zama hakan ba tare da yin wani abu ba ko a gida. Cike da kissa ta yi maganar. Babu aiki, za ki iya tafiya. Shiru ta yi tana kallon sa ba tare da ta motsa ba. Ɗagowa ya suka haɗa ido ta lumshe masa ido ta juya ta rufo ƙofar. Bilal ko falon ya shiga bi da kallo, zuciyarsa na yi masa ɗarɗar. Tabbas nan gidan amininsa ne da ya zo jiya kuma ya tabbata Jidda matar Abdallah amininsa ce, suke tarayya. Yanayinta ya nunar masa akwai wani abu da yake damunta. Yarinya ce, tausayi take ba shi sosai kamar Jidda. Kamata ya yi a ce ta samu miji mai ji da ita da soyayya da kulawa. Samun mace zuƙeƙiya a wannan zamanin kamar Jidda sai an tona. Sannan a kamalarta ya nuna cewar za ta yi haƙuri. Ga shi cikin 'yan kwanaki ya saba da ita yana matuƙar son ta. Soyayyarta a jinin jikinsa take yawo. Matar amininsa tun suna yara. Tunani yake yi har ta iso da flask ta ajiye a gabansa. Da filet da lemu ta dire masa a gaba, ta zauna ta zuba tagumi. Tana ko kallonsa ko ƙifta ido ba ta yi. Ayyanawa take ina ma Abdallah irin halin Bilal gare sa. Da ba ta faɗa son wani ba alhalin tana da miji. Duk da ba ta gama gaskata soyayyar da take yi tana neman kamuwa da ita ba, ta Yaya Bilal. A jikinsa ya ji tamkar ana kallonsa. Hakan ya sa ya ɗago manyan idanuwansa ya ɗora a kanta. Amma ba ta sani ba. Shiru ya yi na ɗan wani lokaci kafin ya nisa. My little princess, me yake damunki? Na gan ki tamkar kina cikin damuwa. Mene ne? Akwai wani abu da kike buƙata ne? Ina su Ummanki? Na ga gidan kamar ke kaɗai. Ya jero mata waɗannan tambayoyin a tare kafin ya tsare ta da ido. Yana so ya san amsar da za ta ba sa. Girgiza kai ta yi ta sunkuyar da kai tana ƙoƙarin ɓoye ƙwallar da ke shirin kuɓuce mata. Ummana ba sa nan sun yi tafiya sun tafi Dubai sai wani lokaci za su dawo. Ta sharo masa ƙarya. Yadda ta yi maganar muryar tana rawa ya sa ya ɗan yi murmushin gefen fuska. Ya san ƙarya ta sharo masa. Ɗago ido ta yi ta kalle sa, ko ya gano ƙarya ta yi masa. Sarai ya lura da hakan, sai kawai ya kau da zarginta da buɗe flask ɗin da ke gabansa. Tururin dankali da ƙamshin plantain ya gauraye falon. Jan numfashi ya yi ya sauke yana kallon ta yana murmushi. Wa ya sanar da ke cewar ban yi breakfast ba na fito? Ya kashe mata ido. Girgiza kai ta yi tana jin wani shock a jikinta. Wani irin yam take ji, saboda matsananciyar sha'awar da ke addabar ta a wannan lokacin. Ko ba a faɗa min ba na san yayana ɗan gayu ne. Ai na san ba ya breakfast da wuri. Ido ya zura mata yadda bakinta ke rawa tamkar mai zazzaɓi. Hannu ya sa ya ɗauki dankalin guda ɗaya ya kai bakinta. Ido ta sa masa ba tare da ta amsa ba. Bugun zuciyarta ya tsananta. Nan da nan fuskarsa ta juye mata zuwa fuskar mijinta Abdallah. Lumshe ido ta yi ta buɗe, sai ta ga Bilal ne gabanta. Wasu zafafan hawaye suka zubo mata. Kafe ta yi da ido yana jin tausayinta na ratsa zuciyarsa. Ya tabbatar Abdallah ne ya ɓata mata rai. In haka ne me ya sa shi ba zai lallashe ta ba, yadda za ta so shi ta shaƙu da soyayyarsa, har ba za ta iya rabuwa da shi ba. Hannunsa ya sa ya dangwalo hawayenta ya kai bakinsa ya lashe. Idanuwanta sun yi jajir. Take kallonsa ya miƙa mata dankalin. Oya, ki ci. Ya yi maganar da tsare gida. Ga mamakinsa ya ga ta buɗe baki. Ya sa mata ta shiga taunawa a hankali. Shi ma ya ɗauko ya sa a bakinsa. A haka yake ba ta yana ci har suka cinye a tare. Duk cikin damuwa Jidda take. Duk motsinta a idonsa take yi. Remote ta ɗauka ta canza tasha zuwa Zee World ana wani fim na soyayya. Flask ɗin ta ɗauka ta miƙe cikin tafiyarta mai ɗaukar hankali.
Tafiya take mazaunanta na motsawa. Hannu ya sa ya shafa kansa ya hura iska. Idanuwansa sun yi jajir saboda yadda yake jin ƙaunarta na fusgarsa.
Ina kuke manyan mata? Wannan maganar taku ce. Ina matan da suka amsa sunansu mata suke kuma buƙatar shiga jerin manyan mata domin burge mazajensu. Saboda na gaji da jin ƙorafe-ƙorafen da maza suke kawo min akan matayensu. Kullum sukan ce, "Hajiya Mira, a kullum kina tallata wa matanmu magungunan mallaka da sirrikan aure kala-kala. To don Allah a wannan karan muna so ki kawo wa matayenmu wannan sirrin naku na Shuwa Arab da kuka saba siye zuciyarmu da shi, wato ƙamshi." Shi yasa a wannan karan na zo muku da turarurruka iri daban-daban masu sanyin ƙamshi da sanyaya zuciya gami da ƙarin soyayya. Amma fa ba wai turare ba ne kawai, duk da haka sai da muka sa waɗannan sirrikan na mallaka iri daban-daban. Wanda da zarar namiji ya shaƙi wannan ƙamshin to ya zauna masa a zuciyarsa da kuma ƙwaƙwalwarsa kenan. Ko da a ce namiji baya tare da ke, wannan ƙamshin yana nan a zuciyarsa yana kuma taya shi kewarki da son kasancewa da ke a koda yaushe. Muna da turare na turara kaya, na turara jiki, na ɗaki, na wanki, turaren wanka. Muna da turaren banɗaki, turaren labule da kuma turaren gado. Akwai wani turare da ake sa shi a cikin sif, sif ɗinki da kuma na mai gida, wanda a koda yaushe kika ɗauko kayanki da nufin sawa, sai dai ki ji suna tashin ƙamshi, musamman a lokacin damina da in kai wanki ka ɗauko kaya ka ji suna wani wari-wari. Akwai turaren da za ki dinga sakawa a cikin sif. Ke akwai turarurruka iri daban-daban wanda suke da sanyin ƙamshi da ƙarin soyayya. Don Allah mata mu dinga ta'ammali da turare, saboda babu abin da yake saurin jan hankalin ɗa namiji zuwa gurin ‘ya mace kamar ƙamshi. Yana da matuƙar tasiri sosai. Turarurruka ne masu matuƙar kama jiki wanda in kai amfani da su sai ka daɗe kana jin ƙamshinsa. Sannan muna da turarurruka na amare da kuma na masu jego. Sannan muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya. A kowace ƙasa kake muna iya kai maka maganinmu. Amma ina da agent a garuruwa guda uku. Ina da agent a Maiduguri, Potiskum da kuma ƙasar Saudiyya. Idan kuma ba a waɗannan garuruwan kike ba, za ki iya tuntuɓa na kai tsaye domin ina iya aika magunguna na ko'ina kike a faɗin duniya. Sannan muna sai da ɗaiɗai ko kuma sari domin akwai masu ƙarya da kayan kamfanina na Mirabi Herbs. Nambar mu ta kamfanin Mirabi ita ce 070 68 55 80 96 ko kuma 081 42 80 0199. 070 68 55 80 96 ko kuma 081 42 80 0199. Ga mutanen garin Potiskum za su iya tuntuɓar wannan nambar 070 63 33 33 60. Ga mutanen Saudiyya za su tuntuɓi wannan nambar 0597 34 38 49. Ga mutanen Maiduguri kuma za su tuntuɓi wannan nambar 070 32 49 49 99.